Wannan makabarta da kuke gani ita ce ake kira da makabartar Ɗan Marna, makabartar da kabarin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Marigayi Umaru Musa Yar'adua yake, kuma ita ce kwamitin da ke kula da makabartu na jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Aliyu Bala Daura ya ziyarta domin duba wasu kabarurruka da ruwan sama ya yi sanadiyar ribzawarsu.
Gashi dai an yi ruwa, duk wasu makabartu da yawa sun buɗe, sun yan uwanmu su ciki, ga abin da ya faru. To shi yasa muka cewa za mu kawo ziyara. Bayan mun zo mu yi musu addu'a, Ubangiji Allah gafarta musu, Allah sa sun huta, mu ma idan ajalin ya zo Allah sa mu cika da imani. Matakin gaugawa da muka ɗauka shine muna roƙon al'umma musulmi su zo su taimaka na fi sabilillahi, zo a taimaka mana a makabartun na kawo ƙasa tukwane, saboda ga makabartu da yawa sun faɗa, kuma 'yan uwanmu ne da iyayenmu da kakanninmu a ciki, kuma gobe kuma nan za mu zo.
Aliyu Daura ya ce makabarta dai gida ne na kowa, don haka ya kamata mutane su tashi tsaye wajen ganin sun ba da gudunmuwarsu tare da fitowa don taya aikin gyaran makabartun da za a yi a kwanan nan.
Zo a taimaka mana a makabartun na kawo ƙasa tukwane, saboda ga makabartu da yawa sun faɗa, kuma 'yan uwanmu ne da iyayenmu da kakanninmu a ciki, kuma gobe kuma nan za mu zo. Yanzu matakin hanyar ruwa shi za mu ɗauka, insha Allah cikin satin da za mu sa a fidda ta. Izinin Allah ta'ala, har ma nan ba da izinin cewa masu aiki su zo ya suke so, za mu fidda ta muga cewa ruwan yana gangara insha Allah.
Shugaban kwamitin makabartun ya ce ba wannan makabartar ce kaɗai ke fuskantar matsalar zubzewar kabarurrukan ba, ya ce kusan duk makabartun da ke faɗin jihar Katsina suna fuskantar wannan matsala. Shi ma da yake bayani, ɗaya daga cikin mambobin kwamitin, wakilin Kudu Alhaji Abdu Ilyasu, ya danganta munanan abubuwan da ke faruwa a tsakanin al'umma da nasaba da ƙin kula da makabartu da ake.
Babban abun yi da abun diba, babban kirana ga al'umma, da Allah da annabi mutane ina so su ji tsoron Allah, su dibi Allah, kuma su san cewa lalle wannan gida gidan kowa ne, inda kowa shigo kai ma za ka shigo, ba tsimi ba dabara ba wayo ba azanci. Lokaci ne da yayi dole ka taho, saboda haka kuma in ka taho makwacin ka ne za a gyara. Yadda mutum ya san zai je ya gyara gidan shi, ya sa air condition, ya carpeting, ya sa labule, duk abin da zai sa ya sa, ya sa kyaware manya-manya, ya rihe, ya gyara ko ina. To ga inda ya kamata mutum ya zo ya zuba abin da zai zama abin kilishi da abin kwanciya da abin jin daɗi gare shi, ga inda ya kamata ya zo na ya sa.
Shugaban kwamitin ya kuma roƙi al'umma da su ba da gudunmuwarsu ta kowace fuska tare da ba da tallafi a asusun ajiya na kwamitin makabartun da ke da asusu a bankin Jaiz.
Mai taro mai sisi, muna da account number na ita wannan makabarta a banki da yake Jaiz Bank, shine yana da account 000 sai 1 8, bari ƙara 0 ta Jaiz Bank 000 sai 8197614, kwamitin gyaran makabartu.
A lokacin ziyarar an ziyarci kabarurruka da suka hada da kabarin marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Umaru Musa Yar'adua da na yayansa Shehu Musa Yar'adua da na tsohon gwamnan jihar Kaduna Alhaji Lawal Kaita da na Sarkin Sharifan Katsina da na manyan malamai da sauran kabarurrukan bayan Allah da suka rasu. Ismail Abba daga nan Jakadiya.